To, tana ƙasa tana dabo. A wannan shekara ta 2026 fa, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, in Allah ya so ya yarda, da shi za a ci gaba da wannan gumurzun dambe da ake yi a jihar Kano. Saboda Alasan ya yi free bayan tsawon lokaci kwana 40 da wani abu da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta tsaida shi. To Alasan an riga an jaye mai duka hukuncin da anka ɗora mai a kansa. Alasan ya riga ya zan free gaba ɗaya, yanzu ya zan kamar kowa, zai iya ci gaba da buga wasan shi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke yi ma laƙabi da Tambaya Mabuɗin Ilimi. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas, a nan nake a cikin garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Za ku ji ni tafe da bayani akan Alasan Shagon Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, inda haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ta masu gidajen dambe suka sanar da cewa sun riga sun jaye ma Alasan Shagon Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda dokar da suka ɗora mai. Suka ce ko yau wannan ranar 23 ga watan 6 Alasan zai iya komawa dambensa. Alasan ya yi free, zai iya komawa dambensa, amma a bisa ƙa'ida guda uku waɗanda yake sai ya riga ya cika su, sannan ya je ya ci gaba da dambensa. Abu na farko, ba ana nufin an janye masa ne kwata-kwata ba, inda duk wani makallaci harkar dambe ya ji da cewa an ɗora ma Alasan 250,000 tarar da zai biya. Sannan bayan haka zai yi wata 2 a zaune ba shi buga wasa. To yanzu ya yi free, amma ita doka ta cewa naira 250,000 su wa'innan dole sai ya biya su. Da yake daga can baya da yawa mutane wasu sun nuna cewa za su biya mai, saboda a ranar da ma aka dakatar da shi, da a ce maganar iya ta kuɗi ce kawai, da Alasan ba zai yi ko kwana ɗaya ba sai ya koma dambensa. To a bisa ƙa'idodin da su da sharuɗɗan da shuwagabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar suka yi, sun nuna cewa Alasan sai ya cika waɗannan ƙa'idoji guda uku. Su ne na farko kamar haka: su dai 250,000 dole sai ya biya su, ba su ne matsala ba. Na biyu, Alasan inda ya samu matsalar nan a jihar Katsina, sai ya hau mota daga inda yake a jihar Kano ya je jihar Katsina, inda a wannan bayanin da nake muku Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda yana cikin jihar Katsina, inda idan ya je jihar Katsina zai je ya sa hannu, zai je police station ya saka hannu akan cewa abun da ya yi kuskure ne kuma ba zai ƙara ba. Sannan shi ma mai gidan dambe zai sa hannu da cewa ya yarda. Wanda yake a wannan sa hannun yana nufin da cewa Alasan zai yi sa hannu ne akan cewa ba zai ƙara aikata abun da ya aikata a baya ba. Sannan abu na gaba, mataki na gaba, idan ya koma aikata irin abun da ya aikata a baya, to hukuma ta Najeriya tana da daman da za ta je duk inda Alasan yake ta kama shi ta hukunta shi a bisa sa hannun da ya riga ya yi kuma da alƙawarin da ya yi na cewa ba zai ƙara aikatawa ba. Sannan abu na uku, an umarci Alasan da cewa sai ya je ya yi magana da 'yan jarida, ma'ana ya fuskanci duniya na cewa abun da ya aikata ba daidai shike ba, bai aikata daidai ba. Sannan yana neman afuwa da gafarar waɗanda duk ya ci ma zarafi ko ya gaya ma ba daidai ba ko ya ci ma mutunci, da cewa sai ya fuskanci ƙungiyoyin dambe, a ƙungiyoyin masu gidajen dambe, sannan ƙungiyar Gurmaɗa da shi kai ne Tambuwal da duk sauran wani wanda ya san da cewa ya gaya ma magana wadda yake ta cin zarafi ce kuma ba daidai ne ya gaya masa ba.
Sai ya hito ya ba su haƙuri da sauransu. A wannan gaɓar da ake bisa gare ta, har yanzu za a iya cewa lokaci bai ƙure ba, Alasan zai iya shiga cikin damben sarauta wanda ake bugawa a gidan Mamman Bashar Ɗanliti a jihar Kano na shekara ta 2026, inda har yanzu dama ba ta riga ta wuce shi ba, inda za ku ga har yanzu za a iya cewa a zagaye na farko ake ga dambambakin sarauta wanda yake har yanzu akwai waɗanda ba su riga suka buga ba. To dama daga can baya mutane na ta ganin cewa Alasan ko an dakatar da shi ne akan damben da ake bugawa jihar Kano, saboda kar ya samu ya shiga cikin damben. To abubuwan dai ga nan dai, ko ma dai meye ko meye, to gashi nan dai ya riga ya faru dai. Alasan ya zan free, zai iya dawowa harkar dambensa ko gobe gobe Alasan zai iya dawowa ya ci gaba da harkar dambensa. Sai dai akwai wani abun tunani a cikin wannan al'amari, inda ake ganin Alasan a can baya ya riga ya fito ya ce wannan dakatarsuwa da aka yi masa, Allah Ubangiji ya sa ita ce sanadiyyar dakatar da dambe ne, barin dambe ne har abada, ya zamana ya riga ya bar harkar dambe. Masoyan Alasan na nesa da na kusa, Jamus, Gurmaɗa da sauransu, to ga dama ta samu fa. Alasan fa har shekarar bana zai iya buga damben sarauta, tunda a bisa ƙa'idoji, bisa hukuncin da aka riga aka yanke masa, Allah ya taƙaita al'amarin, Alasan zai dawo wasa. Abin da ɗaya ake ganin wanda yake kamar yana da ɗan wuyayi shine tara. Tara ƙungiyoyi sun ce sai an biya ta ₦250,000. To sai dai yanzu wannan ma ba wata matsala ba ce, tunda za a iya samun mai gidansa ɗaya wanda zai iya cire wannan kuɗin ya basuwa ba tare da ɓata lokaci ba, tunda dai a can baya ma da a ce matsalar dai ta kuɗi ce, da tuni dai wani labarin ake yi, ba wannan labarin ake yi ba. Alasan kuma Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba.